A gwajin takalmi, gwajin takalmi, gwajin takalmi.
Za ka sai yalo? Ko za ka gwada takalmi na ne?
Gwajin takalmi ya bar shi da kunci. Gwajin takalmi mai sanya maraice.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Au dama baka tafi ba? Ai mu duk tunanin mu ka gudu ne.
Na gudu kuma? In gudun je ina? Waya na fito na yi da mutane haka ana ta kira na a waya, sai kuma bacci ya ɗauke ni a mota. Yanzu ma tashin da na yi niyya nake yanzu in duba shi in gaya jikin nashi.
To iyayen yaron nan sun zo muka ta duba ba inda ba mu duba ba mu ganka ba.
To mu je in gansu ko?
A sun ma ɗauki yaron sun tafi da shi?
Sun tafi da shi kuma?
Sun tafi da shi. Amma dai sun bani adireshin da abun nan suna tsammanin ko za ka dawo in baka.
Ai ko bai kamata a ce sun ɗauke shi ba tare da na sani ba. Saboda ɗauka za su yi guduwa ne. Amma ba dama, na gode. Insha Allah zan je nemi gida da duba insha Allah. Na gode.
Baka ji ba. Ko za a gwada takalmina ne?
Nadiya. Wai me yake faruwa da ni ne? Me ya kawo ki nan kuma? Ya kike bibiya ta? Anya, ba haka ce ba kuwa? Nadiya?
Malam lafiya kuwa? Ni ban ce ma wani abu ba fa.
Gwajin takalmi ya bar shi da kunci.
Ya haƙuri.
Gwajin takalmi mai sanya maraice. Gwajin takalmi ya mai da zaƙi ɗace. Ya zan yi da kaina a ina zan kwana.
A'a, ni da nurse ne.
Ina yaron yake? Mu shiga in je in duba shi.
Wai iyayen shi sun zo sun ɗauke shi ba tare da na sani ba, ni kuma ina zaune a cikin mota. Amma sun bani adireshin gidan yaron, can nake so mu je. Shiga mota kawai mu tafi.
Gwajin takalmi, a gwajin takalmi, gwajin takalmi, gwajin takalmi. Ah, gwajin takalmi, a gwajin takalmi, gwajin takalmi, gwajin takalmi. Ah, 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 ah.
Ina gani kamar nan ne gidan da suka yi mana kwatance dai a cikin takardar. Sai dai ban sani ba. Nan ne. Amma kuma ban san ya za a yi to mu magana da su ba, babu lambar waya ba komai.
To ko ne ai mafitan ni ina ganin kamar a shawarce tunda ni ce mace ko in shiga in sallama a duba ko nan ɗin ne.
Eh to. Hakan ya kamata a yi.
Bara na duba.
Gwajin takalmi, a gwajin takalmi, gwajin takalmi, gwajin takalmi. Ah, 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 ah.
Gwajin takalmi, a gwajin takalmi, gwajin takalmi, gwajin takalmi.
Za ka sai yalo? Ko za ka gwada takalmi na ne?
Gwajin takalmi ya bar shi da kunci. Gwajin takalmi mai sanya maraice. Gwajin takalmi ya mai da zaƙi ɗace. Ya zan yi da kaina, a ina zan kwana? Rabbani na tuba, ya fa duk laifina.
Wallahi alhamdulillah.
Ya na ga wani yanayi haka?
Kai dai Kamal, bari kawai, akwai matsala ne wallahi.
Matsala kuma? Matsala. Mu shiga gida.
Ba sai mun shiga ba, sai mun shiga ba. Ni magana nan kawai.
Me yake faruwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko za ka gwada takalmina ne? Baka ji ba.
To ka ji kenan.
Allah na gode. Haba Mubarak. Shi wanne shi ka ce wanne ya gamo?
Kamal, ba abin dariya bane. Wallahi Allah ina gaya maka wannan magana har cikin zuciyata.
Kai?
Tun daga wannan ranar zai wahala a ce na fita ban yi haɗa ido da wannan yarinyar ba. Na kasa ni, abin ya zama min kaman gizo, kaman mafarki.
Kai.
To na
Mara mene gaskiya lamar wani magana? Ina ji magana ne kamar tatsuniya.
Kamar kenan. Ni na san halin da nake ciki. Shi yasa na zo in nemi shawaranka. Wallahi ina cikin wani hali.
Dakata. Ka san rayi? Akwai wani malami. Shi za mu je wajensa. Insha Allah kuma muka je, zai warware mana duka wasu matsaloli. Komai kuma zai wuce. Ka kwantar da hankali. To kasancewa.
To Allah ya sa.
Kada ka sani ki yau.
Na gode. Adama, bari mu ci gida kawai.
To, gaishe da Hajjar.
Za ta ji insha Allah.
Da firawa ba ta yiwa.
Ga araha kuma ga sauƙi. Siyan nagari an ce kuma mai da kuɗi gida. Manoma, ga damar ku, sai ku fito ku siya da gaggawa. Sunufa Fertilizer shine lamba ɗaya.
Shahararren kamfanin nan mai suna Sunufa Agrochemical Limited ta tsaya tsayin daka don samar muku da takin zamani na feshi. Don haka maza garzaya ka nemi naka. Takin zamanin yana haɓaka amfanin gona, musamman masara, dawa, albasa, tattasai, kankana, tumatir da dai sauran kayan lambu. Abin nan ne da ake cewa dare ɗaya Allah kan yi bature. Idan ka yi amfani da takin zamani na Sunufa Agrochemical Limited, za ka kwashi garaɓasa don zai haɓaka amfanin gonanka. Ina kira ga manoma, musamman manoman wake, barkono, tumatir da makamantansu. Idan kana son ka kwashi amfani da manjagara, ma'ana ka ɗiba ka zuba a buhu, to ka yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer wajen fesa ma amfanin gonanka don Ka kwashi garaɓasa. Don gudun samun shefi, ku yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer wajen wanke irinku. Idan kuka wanke iri da Sunufa NPK Fertilizer, shukanku za ta fito da inganci domin za ta baza rassa, ma'ana jijiyoyi a ƙasa, ta inganta, ka samu yabanya mai kyau. Wanda suke tunanin ƙasansu ya mutu, idan kuka yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer zai farfaɗo da ƙasan wajen domin samun albarka mai tarin yawa. Ku riƙa amfani da Sunufa NPK Fertilizer wurin fesa mu amfanin gonanku. Idan kuna yin haka duk bayan kwana 10, za ku samu rangwamen abin da kuke zubawa na taki aƙalla kashi 1 cikin 2. Don haka garaɓasa ne ga manoma.
A taki na garin nan da muke siyarwa akwai shahararre wanda ake ce mai Sunufa Fertilizer. Sunufa Fertilizer yana zuwa ne a mazubi kaman wannan, wanda wannan mazubin ana amfani da shi a gona kaman gonannakin da ake noman lambu irin su tumatir, attarugu, tattasai, kokumba, kankana da sauransu. Wanda insha Allahu idan ka yi amfani da wannan taki a gora mai girman lita 16 za ka yi goyo biyu da shi. In kuma ka yi amfani da gora mai girman lita 20 kamar irin su Jacto da Folmic da Wakot, za ka yi goyo ɗaya da shi. Wanda idan ka yi goyo ɗayan nan da shi a cikin kwana 3 zai canza kala insha Allahu. Idan amfaninka yana jan ganye ko ganyen yana faɗi ko yana wani yanayi mara kyau, da zaran ka fesa wannan taki mai albarka, in Allah ya so ya yarda wannan gona naka za ta canza da yardan Allah.
Sunufa NPK Fertilizer, riba ga manomi. Sunufa NPK Fertilizer, riba ga manoma. Don haka maza ka samu Sunufa NPK Fertilizer don haɓaka amfanin gonanka.
Ga araha kuma ga sauƙi, siyan nagari an ce kuma mai da kuɗi gida. Manoma ga damar ku sai ku fito ku siya da gaggawa. Sunufa Fertilizer shine lamba ɗaya.
A ɗauki waɗannan aje a harbe su.
Gaskiyar lamari akwai matsala. Yaya kuma za ku kashe waya?
Yauwa, wannan karɓi wayarsa da mukullin motan ka ajiye a safe keeping, ka gane? Ya cire hularsa da agogonsa da zoben hannunsa. Ya kaɗe mutum ne ya yi yunƙurin guduwa.
Haba ya labai, ya za ka ce mutum da hankali na ce na buge mutum zan gudu?
Shekaru aru-aru so ya bar tarihi mai girma wanda ake kwatance da buga misali. Idan har son ya kai inda ya kai, zuciya ke bugawa a duk bayan motsin rai. Albishirinku masoya kallon shirye-shiryen fina-finan Hausa mai dogon zango. Bijimin kamfanin nan Sunufa Films Productions sun zo muku da wani sabon shiri mai dogon zango da zai zo ba da jimawa ba. Motsin rai.
Ban taɓa sanin baki da hankali ba sai yau.
Gidanku ne nan za ka zo tun safe kana bacci har dare, waye kai?
Haka kaddara take, da mai kyau da mara kyau duk daga Allah ne.
Na rantse da gunkiya gunduma sai na kashe kaina.
A cikin shirin bayan dawarsa Turai karatu ya haɓaka kasuwancinsa har daula ta girma ta kai inda ta kai. Cikin fantama wanda yake sai so ya kwankwasa masa ƙofa, ashe ya zo masa da faffaɗar kaddara. Motsin rai.
Ka tsaya kana kallo na. Lafiya? Ka kafe ni da ido?
Mai martaba bai bar mana dama kowa ya shiga cikin wannan bukka ba.
Wai a kwana biyun nan an kai mu kundin kuma jini ta sha kuwa.
Waye kai?
Suna na Habib Sagir.
Kaddara ce ta faɗa ma kenan.
Wata rana a hanyarsa ta zuwa ganin wacce yake so sai ya yi tozali da bakar kaddara. Silar kiran yanda so ya yi wa zuciyarsa ya fada hannun masu garkuwa da mutane, ya sake fadawa hannun masu al'ada da bautar wani Allah a daji. Kaddarar bata bar shi ba, ya sake shiga komar masu ta'ammali da mayagun ƙwayoyi. Girman so da ƙarfinsa su ne sila motsin rai.
Ya? Me ya faru?
Ban gan shi ba.
Allah gani gare ka.
Na san gunkiya tana buƙatar jini, shi yasa na ce mu ɗauko shi mu yi gaba da shi.
Alhaji, wai me kake shirin yi ne?
Kai, ya ga inda za ka share saboda neman tsokana, daga zuwa na za ka kama mun shara.
Shirin da kowane uba ya kamata ya yi wa ɗansa lokacin da ya shiga wata jarrabawa.
Motsin Rai, shiri mai dogon zango, labarin soyayya mai kada zuciya, Motsin Rai.
Uba, na son shi.
A je a zo min da alhajin nan.
Allah, duk inda yaron ne yake, Allah ka dawo min da shi.
Shirin Motsin Rai, shiryawa Shafi'u Makarfi, ɗaukar nauyin shirin Sagir Abdulkarim Ɗan Guziri, labari Musbahu Abdulkarim Ɗan Guziri, tsarawa Yaron Hajiya Fage, mataimakin mai bada umarni Sagir Abdulkarim Makarfi, sai ta 'yan wasa, horar da su gami da bada umarni Abba Kabugawa. Shirin Motsin Rai zai dinga zuwa muku a tashar YouTube mai suna SGR TV.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun kashe shi. Dan guda ɗaya shi kenan babu shi, sun kashe shi, Alhaji.
Motsin Rai yana nan tafe.